فرعون بجنوده حتى بلغوا بحرا قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال أصحاب موسى إنا لمدركون. البحر أمامنا والعدو خلفنا، لكن موسى عليه السلام بقوة إيمانه وصدق توكله على ربه واثق بنصر الله تعالى ووعده، فقال: كلا إن معي ربي سيهدين. فأمر الله تعالى موسى عليه السلام أن يضرب بعصاه البحر، فانفلق بحرا فصار 12 طريقا، فسلك موسى عليه السلام ومن معه من بني إسرائيل البحر. فلما خرجوا متكاملين وأتبعهم فرعون وجنوده، أمر الله موسى عليه السلام أن يترك البحر رهوا، أي بحاله، ليسلكوا فرعون وجنوده إنهم مغرقون. فلما تكاملوا داخلين أمر الله تعالى البحر أن يعود كما كان، فغرق فرعون ومن معه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. بارك الله لي ولكم في فهم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم إنه هو السميع العليم. نجانا الله وإياكم من عذاب أليم، وأدخلني وإياكم في الدار النعيم. أستغفر الله لي ولكم، فإذا تؤمن وأسنى من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. عباد الله، لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال صلى الله عليه وسلم: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. قال صلى الله عليه وسلم: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. رواه البخاري. فأحرصوا على صيام يوم عاشوراء اتباعا لسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم واحتسابا لأجر. وفي الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine ubangijin talikai, wal aqibatu lil muttaqin. Karshen al'amari kullum tana komawa ga masu tsoron Allah. Duk yadda ya sananta, duk yadda aka azabtar, duk yadda aka cutar, to insha Allahu muminai su suke da nasara a ƙarshen al'amari. Wala udwana illa ala zalimin, babu keta iyaka illa ala zalimin, face sai ga azzalimai.
Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala, malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida cewa annabinmu Muhammadu bawan Allah ne, manzansa ne, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi tare da alayensa da sahabbansa, wa sallama tasliman. Amma ba'd, bayan haka, fattakullaha, ku ji tsoron Allah, ibadallah, ya ku bayin Allah, wa zukuru ayyamallahi, ku tuna da ranakun Allah. Wa fi zalika, a cikin wayancanninka, ayatun, akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, da dukkanin mai haƙuri kuma mai godewa Allah subhanahu wata'ala. Fi yaumi ashura'a, a irin wannan rana ta yau ta ashura'a, min haza shahari, wanda ake cikin wannan wata ta al-muharram da yanzu muke ciki, mun zukuruni madad, tun karnuka zamaninnuka da suka wuce, wa awamin halad, cikin shekaru masu yawa da suka wuce, hasalan nasrullahi ta'ala lin nabihi Musa alaihi salatu wassalamu. Lallai nasarar Ubangiji ta kasance ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kalimullahi, mai zance da Allah, allazi arsalahu rabbuhu bil ayati bayyinatin, wanda ubangijinsa ya aiko shi da ayoyi bayyanannu, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, allazi takabbara, wanda yayi girman kai, wata jabbara, yayi saurin kai. Babu wata aya da ba a aiko masa ba, amma fir'auna yayi girman kai, ya nuna da gawa. Wa qala musta'liyan, fir'auna yana faɗi, yana mai girman kai, yana cewa ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Wato in an tara alloli dun na duniya, gumaka da masu bauta wa rana, da mu da muke bauta wa Allah da ya halicci ranan da sammai din, duk allolin namu in muka tara, ya ce fir'auna shine babban su. Ma'ana Allah da ya halicce mu ma yana bin fir'auna. Kaga dagawa ya wuce, ya kai iyaka. A Allah ma shine babba. Saboda haka har yake cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni fa ban san wani ubangijin da kuke da shi ba in ba ni ba. Wani Ubangiji kuke da shi in ba ni ba? Ai ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Ma alimtu lakum, ni ban san ku da wani Allah ba in ba ni ba. Saboda ka ni ne Allah. Kuma Allah ya yi masa duk wani bajinta. Su ce to ya Allah, fir'auna a saukar mana da ruwa fari. Ruwa kuke so? Eh. Sai ya shiga ɗaki, Allah kar ka kunyata ni a idon al'umman nan, a saukar da ruwa. Sai Allah ya ce ku saukar masa. Sai ruwa ya sauko. Sai can ruwa ya yasa ce ya fir'auna, ruwan fa yayi yawa fa. Ko kuma shi da kansa ya leko, ya isa mu riƙe ruwan? Eh, ya isa, ya isa. Ce to ruwa saya. Sai ruwa ya saya tak. Kai ɗagawan da ya kai ya kai ya kawo, ya ce shi fa a sa masa sani zai je kashe annabin nan na Annabi Musa, Allah nan na Annabi Musa kariya ne, zai je kashe shi. Kuma duk Allah ya yi masa. Ya ɗauko mashi, ya hau, ya hau, ya jefa mashi. Allah ya ce ku karɓa ku sa masa a jini ku cire. Aka karɓa aka sa jini aka dawo. To kun gani ko? Ku je ku huta, Allah fir'auna mana, Allah Annabi Musa mana kashe shi. Saboda haka yayi ɗagawa. Wa ma mana fir'aunu min al-iman, babu wani abin da ya hana fir'auna daga imani, bima ja'a bihi Musa alayhi salam, da abin da Annabi Musa ya zake da su, illa takabburuhu, sai girman kansa. Ya san shi ba Allah ba ne, kariya yake yi. Wata rana Iblis ya zo wajen fir'auna, ya ce kon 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 kon. Sai ya ce waye kai? Ya ce Iblis da ya ce ya san dama shi makaryaci ne, ya san shi ba Allah ba ne. Ya ce ka sha. Fir'auna ya ce duk Allahntakanka yanzu ni da nake bayan ko a ƙofa baka san ko ni waye ba, kuma kace kai Allah ne. Ya ce to ai baka kai ba yanzu kuma. Shine ya sa aka yi masa siddi. Idan kai aka sa a ƙofa, shi na ciki yana kallon ka, kai baka kallon sa. Yanzu kamar yanzu a ƙofa irin security door na ana sawa ɗanki abin nan, wani abu kamar kwalba kaɗan, in ka leka zaka ga mutumin waye ne. To daga nan ne aka fara shi. Kala fir'auna yana cewa am ana khairun min haza allazi huwa mahinun wala yakadu yubin. Wai shin ni ne Mafi alkhairi ga wannan, ma'ana annabi yana nuna Annabi Musa kenan. Ni ne mafi alkhairi ko kuma wannan allazi huwa mahinun, wanda yake alhamdulillah wulakantacce. Kaji ba yana gaya wa Annabi Musa. Wala yakadu yubinu, kuma bai iya ma yayi magana, saboda Annabi Musa harshensa yana da nauyi, yana maganarsa yana harɗewa. To saboda haka kuma wasu malamai suka ce lokacin da ya bashi dabino da garwashin nan ne, da ya ɗauki garwashin ya sa harshensa, daga nan ne ya samu matsalan harshe. Shi ne yake goranta masa, wanda ko magana in yana yi ba za ka fahimce shi da wuri ba, a ce ni ne mafi alheri ko wannan. Fa wasafa Fir'aunu Musa alayhi salam, Fir'auna ya siffanta Annabi Musa alayhi salam bi annahu mahinun, ay zalilun, kaskatance, muhtakirun, ay abun wulakantarwa. Wala yakadu yubinu lisikli fi lisanihi, saboda nauyin da yake a cikin harshensa bai ya ma iya mutum yayi zance. Wasu ubatin nutqi, yana da nauyin magana, wal kalami alaihi, da zance a tare da shi. Kama anna Fir'auna kada azabani Isra'ila, hakika a Fir'auna ya cutar da banu Isra'ila, wastad'afahum, ya raunana su, bi zafi abna'ahum, da yanka 'ya'yansu mazaje, wa yastayi nisa'ahum, da kuma raya musu mataye, sai ya kashe mazajen. Tunda aka ce akwai wanda zai zo ya rusa, ya yi mafarki aka fassara masa, to akwai wani yaron da za a haifa zai zo ya rusa wannan mulkin nashi. Sai ya ce to ba sai na bar yaron ya girma tukunnan ba ma har zai zo ya rusa. To daga nan duk wani ɗa namiji da aka haifa sai ya kama ya yanka shi. Shi yasa Allah yake cewa ya banu Isra'ila zukuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Wa idh najaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Saboda haka sai ya yayyanke. Amma ka Allah ya kai Allah, malam Allah ya kai Allah. Ɗiddan da aka haifa a wannan zamanin yanka shi ake yi da, amma saboda ƙarfin ikon Allah sai gashi an haifi Annabi Musa a zamanin da ake yankan, kuma Allah ya raya shi, kuma shi Fir'aunan da kansa aka sa ya rene shi ta da koroya da malam duk taurin kan mutum ba malam aikin banza yake yi. Jatumar Annabi Musa tana ta yaya za a yi wa auhaina ila ummi Musa, sai muka yi mata wahayi ta je ta sa a kera mata akwati ta sa yaro. Ya ce Allah ayi haka, ai akwatin zafi, wace mu muka ce ki yi haka. Aka je aka yi, aka sa, aka to ya za a yi a je a jefa shi teku. Subhanallahi, halaka kuma kan halaka, ya a cikin akwati kuma a jefa a teku. Ya ce ai mu muka faɗa ki je ki haka. Aka jefa a teku, teku ya tura akwati ya kai gidan Fir'auna. Aka ɗauko ana zuwa aka kai yaron gidan yanka. Aka ɗauko aka ce ai yaro ne namiji, la to ai shikenan a yanka shi. Asiya matar Fir'auna ta ce haɓa Fir'auna, kyauta daga from nowhere ya zo mana, ni da kai dama ba mu taɓa haihuwa ba, kuma mun samu kyautar ɗa kuma ce a kashe. A wannan mu riƙe shi ɗa. A ba ya ce a mu riƙe shi wannan ai ba wanda ba mata suka haifa shi, to wannan kam ai kawai kogi ya kawo shi, kyauta ce wannan. Daga na aka ce to wa zai reni yaro? A ce ga mata burjak wanda 'ya'yansu an yanka, a ɗauko mana kawai a sa. Duk uwar da aka ɗauko aka kawo in aka sa Annabi Musa sai ya ki kamawa. Sai aka ɗauko jatumar Annabi Musa. Annabi Musa yana ganin jatumarsa sai ya sa baki ya kama nono. Tana shayar da ɗanta kuma ana biyan ta kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. Saboda haka Shehu Ibrahim a wani baiti yake cewa li anna allazi radda al-kalima li ummihi sayarji'uni lil munhaminna ufarrihu. Kai ya ce ubangijin da ya mai da Annabi Musa wajen jatumarsa, kai ka san in banda Allah duk duniya ba mai yin haka. Akwati bai kashe shi ba zafinsa, teku bai kashe shi ba, mai yanka bai kashe shi ba. Aka sake dawowa jatumar Annabi Musa ɗanta. To ubangijin da ya yi haka Ni da naje na ziyarci manzon Allah na dawo gida, to ni ma Allah zai sake me da ni in ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yan uwa, wannan duk irin ɗagawa da yayi, innahu kana minal mufsidina, ya kasance yana cikin masu barna. Wani lokaci sai ya kama ya yanke hannu ta dama, ya yanke kafa ta hagu, yana ta azabtar da su. Wa hina ma arada Allah ta'ala nihayatahu, da Allah ya nufi kawo ƙarshen Fir'auna. Shi yasa daga nan zan sa point, duk wani jabbarancin wani shugaba, duk wani makircin wani shugaba, duk wani ƙarfin mulki kama karya na wani shugaban kasa ko na gwamna ko wane ne, billahi da la ilaha illa huwa, ya saurari kamuwar Ubangiji. Kai duk abin da kake so, malam Allah ai daɗi na kai, Allah muna godiya. Wallahi inda ba lahira da mun citu, amma daɗin Allah yana madakata, shi kuma baya gaggawa, yana nan yana jira. Ka gama duk iskancinka, ka gama duk takabarrocin, ka kashe, ka yi abin da ka ga dama, ka yi kama karya a mulkinka, Fir'aunan nan ya ishe ka ishara. To kashi abin da Allah ya ce, wahina ma arada Allah ta'ala nihayatahu, da Allah ya nufi kawo ƙarshen Fir'auna, kana halakahu bil gharaq, halakar da shi, dulmuyar da shi a cikin ruwa. Ruwa ce, ruwa ya halakar da shi. Shasa Allah sai ka gani abin da duk girman kanka abu kaɗan zai tura maka sai ya dagula maka lissafi. Shi ɗaya kafirin masoro da soro aka jarrabe shi, ya shiga hancinsa, soro da shi aka haka shi, wani iska, wani sawa. Fa'auhallahu linnabihi Musa alayhi salam, sai Allah ya yi wa Annabi Musa wahi an yasriya bi bani Isra'ila, maza ka fita da banu Isra'ila. Bayan abin da ya faru a tsakaninsu na gwaje-gwajen ƙarfin mulkinsu, na mu'ujiza da takarya na masu safi, suka dinga jefa sanda, suka dinga jefa sanda, sai ana jefa sanda sai gani sandan ya zama maciji, wannan ya zama maciji, wancan ya zama maciji. Shi ma Annabi Musa yana riƙe da sandansa a sa Musa. Sai can suka gama nasu, sai aka ce to kai majefa naka. Yana jefa sandansa kawai duk wayannan sandodi masu sirri da aka jefar suka zama macizai. Sai ko ya je ya kama wannan ya haɗe, ya kama wannan ya haɗe, ya kama wannan haɗe, ya kama, ya haɗe duk sihirce-sihirce na masu sihiri. Masu sihiri da suka zo suka ɗauki sandan, suka ga ba inda sandan ta kumbura balle a ce duk ta haɗiye ta yi ciki, sanda tana nan a yadda take. 'Yan sihiri suka gane cewa ba wannan abin ba sihiri ba ne, daga Allah ne. Suka durkusa suka ce to sun bi Allah, sun bi manzonsu Annabi Musa alaihi salam. To daga nan Annabi Fir'auna ya ce to ni za ku yi wa haka, to za ku gane. Shine Allah ya ce masa to maza fita da banu Isra'ila, ka gudu da su. Suna guduwa, suna guduwa, Fir'auna da jama'ansa kuma suna bin su. Fa'atba'ahum fir'aunu, Fir'auna kuma yana bin su bi junudihi da sojojinsa, hatta balagu bahara, hatta suka zo suka samu teku. Mutane Annabi Musa dan suna gudu dan su tsira, sai suka zo suka samu teku, ruwa iya teku. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Al'umma annabi suka ce kashto inna lamudrakuna, mu an riske mu ya Musa, gaban mu teku, bayan mu Fir'auna da jama'a mu, shikenan tamu ta kare. Annabi Musa alaihi salam suna faɗin haka, inna la mudrakuna, albahru amamana, kogi a bayanmu, wal adu halfana, makiya kuma suna bayanmu. Lakin na Musa alaihi salam bi quwwati imanihi, sai dai Annabi Musa saboda ƙarfin imaninsa da gaskiyar dogoransa da Allah da kuma amincewansa da nasarar Ubangiji wa wa'adihi da kuma alkawarin da yayi masa. Sha sa mu daina gaggawa. Da Annabi Musa ya roki Allah a hallaka Fir'auna, sai da Fir'auna ya rayu shekara 40 kafin Allah ya halaka da shi. Shasa kar ka gauka cewa addu'an da ake maka ba ta kama ka, a'a, kai mahaukaci ne. Lokacin da ka ga cewa kana abin da ka ga dama, kana samun lafiya, kana abin da ka ga dama, kana samun arziki, kana samun kwanciyar hankali, mummunan ƙarshe za ka yi.
Amma lokacin da ka saba wa Allah, sai gani Allah ya jarrabe ka da wani asara, wani ciwon kai, wani kaza, to ka gode wa Allah. Allah yana son ka da lahira ne, ana so a lahira, Allah yana son ka ne a lahira ya saka maka da aljanna. Shi yasa yake kankare maka zunuban ka tun a nan. Amma mutum garau ko rashin lafiya bai yayi, ka kashe wannan, ka musguna wannan, ka cutar da wannan, amma garau ba lafiya ba ne. Shine abin da ake cewa istidraji. To in Allah ya tashi kamuwa to ba sauƙi. To shine ya yadda da wannan nasarar da alkawarin da Ubangiji ya yi masa. Fakala Annabi Musa ya ce kalla, ba haka ba ne, inna ma'i rabbi sayahdin. Ku sani Allah yana tare da ni kuma da sannu zai shiryar da ni mafita. Fa amara Allah ta'ala Musa alayhi salam, sai Allah ya umarci Annabi Musa an yadribal bi asahu al-bahra. Maza ɗauki wannan sandan ka da ta hadiye macizai, daki wannan ruwan da ita, yana dukan wannan ruwan, fanfalakal bahara fasara isna ashara tarikan. Sai yana duka, sai ruwan suka rabu hanyoyi 12. Don kar ma a bar a ce hanya ɗaya ce, a zo ana samun tursusu, ana samun zahama, a ce ba a wuce da wuri ba. Sai aka raba hanyoyi a cikin kogi ba guda 12. Kuma abin da zake mamaki, suna kan dawakansu da kafafuwa. Kasan in sun shiga tabo da yashi, Allah ya dandake ruwan a take. A take ruwan kasan ya dandake ya bushe, suka shigo gaba ɗayansu suka wuce. Wa man ma'ahu min bani isra'ila al-bahra falamma kharaju mutakamilina, lokacin da gaba ɗayansu suka fita, wa atba'uhum fir'aunu wa junuduhu, fir'auna da rundunansa su kuma suna fita, suna isa tsakiya, su kuma sun zo gaba. Fir'auna ya ce to mu maza mu ma mu riske su mu wuce tare. Su already suna sakiya, su kuma yanzu suna kan gaba, suna shiga, suna dawowa sakiya. Annabi Musa da jama'arsa gaba ɗaya su kuma suna waje. Ana fahimtar karatu? Sai Allah ya umarci Annabi Musa an ya turkal bahra rawan, ya bar ruwan haka, kar ya nuna wani mu'ujiza ya sake haɗuwa. Ya ce ya bar su Fir'auna su shigo, akwai tanadin da yake yi. Yau ne ƙarshen lamari, yau ne zai gane shi Allah ne ko karya yake yi. Ai bi halihi liyasluqahu fir'aunu wa junudahu, saboda fir'auna da rundunarsa suna innahum la mughraquna, su za a dilmiyar da su yau a cikin wannan tekun. Falamma takamalu dakhilina, a yayin da gaba ɗaya kankaran kaf suka shiga suka zo sakiya, amara Allahul bahara, ga ubangijin mai ruwan. Ba shine da kogin ba, ya ce to kogi, ai dama ni nace ki rabu kika ruto, maza haɗe. Haula wala quwata illa billahi. Sai ruwa suka zo suka hadu gaba ɗaya, sai ga Fir'auna yana dumbul dumbul, wayyo Allah, wayyo Allah, Allah na tu, Allah ka tuba. Allah ya ce it's too late. Sha sa ka tuba tun kafin ranar kin dillancin ta zo. Allah ya ce masa alana, sai yanzu Fir'auna, bayan ka ce ana rabbukumul a'ala, ni ma kai nake bi, yau kuma ka ce ka rinsuna, ka ce ka ɗauko mashi, ka ce za ka kashe ni, sai yau ka ce a saukar wa mutane ruwa, duk ka yaudare su. Alana wa kad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Bayan ka yi barna a doron kasa, ka yi kashe min bayina, ka cutar da bayina. Allah ya ce a'a. Aka ɗebo tabo, aka manna a bakin, aka riƙe magogoron. Allah ya ce fal yawma nunajjika li badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kasiran minan nasi an ayatina laghafilun. To ai kai ba ma kashewa ba, ya ce in na kashe kama sai na bar gangan jikinka har tashin alkiyama, ba za ka ribe ba, dan ka zama aya ga mutanen da suke zuwa a bayanka. Yanzu in ka je Egypt, gawan Fir'auna tana nan. Wannan shine Allah. To saboda haka ku ji abin da Allah ya ce. Amara Allahul bahara an ya'uda kama kana. Allah ya umarci ruwa ya kasance kamar yadda da yake. Fagarika fir'aunu, sai fir'auna suka dulmiye, wa man ma'ahu, da wanda suke tare da su gaba ɗaya suka dulmiye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Falamma asasafuna, Lokacin da suka saba mana, suka bakanta mana, suka yi abin da suka yi, suka yanka jarirai, suka cutar da bayina, in takamna, mu kuma sai muka yi musu intiqam, mummunan kamu, kwab ɗaya muka yi musu, gaba ɗayansu kwab ɗaya Allah ya yi musu. Falamma asa asafuna in taqabna minhum fa agraknahum ajma'ina, sai muka dulme da su gaba ɗaya a cikin tekun, faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirina, sai muka bar abin tarihi kuma ya zamanto misali ga masu zuwa. Ina fir'aunoni na zamanin nan masu azabtar da bayin Allah, ina shugabanni azzalimai wanda kai kana gani yau kana da say, kana da immunity, kana duk abin da ka ga dama, ka karya wannan, ka ruguza wannan, ka rusa wancan, ka duk ka jira. Shasa inda mutum zai zauna fa a nan kawai kai shiga, ka shiga ɗaki ka yi tunani. Wannan abin da muke cikin duniyan nan fa duk ya ishe mu ishara. In ba ku manta ba, a kan wannan mimbarin na sha gaya mana lokacin da Shakau yana kaka kau kau kau, na ce kujira, na ce ina Fir'auna yake. Yanzu Shakau bai zama tarihi ba, ya zama tarihi. A Turji wane ne, duk su saurara wanda suka fi su a rana ɗaya fa Fir'auna ya kashe jariri 12,000. To waye kuma Turji? Duk ka gama za ka zama tarihi. Ina shugaban kasa, ina mataimaki, ina senatoci, duk ku gama. Ni abin wani ba sai an mutu an je lahira ba fa. A yanzu garin da kake, a state din da kake, akwai wani yayi gwamna an manta da shi, ya zama tarihi. Wallahi in ka gan shi ma abin yanzu na mai in kuka hadu ya zo ya ce dala masamu ya zo ya ce naki ka ki gusa masa. Amma da zai zo da jiniya, duk mutane da suka zauna masu tashi su koma baya su duk ya kare. Yau ba mai binsa, shi kadai yake yawo. Gwamnoni nawa ne, shugabanni nawa ne? Saboda haka ka gama duk abin da za ka yi, lokaci ne wannan lokaci kuma ba ta gagawa, tana zuwa a hankali. Daga ƙarshe yan uwa, yau ranar Ashura a ce, duk da malamai suna bayanai ranar Ashura a 9 ga wata, wasu suna 10 da wata. To ala kulli halin dai yau ita ce Ashura, wanda manzon Allah irin wannan ranar ta faru, manzon Allah ya ce aje a gaya wa mutanen kauyuka da mutanen cikin gari, wanda ya tashi da azumi to ya cika azuminsa, yau ranar Ashura ne. Wanda bai ma sani ba yanzu yake ji, to ya riƙe bakinsa har rana ya faɗi. Kuma gobe ma ranar Ashura ne, don da manzo Allah kwana ɗaya yake yi. Aka ce sula to kai kace mu saba wa Yahudawa, Yahudawa yau shine ranan yin su. Yace to in Allah ya kai ni shekara mai zuwa, la asuman na tasura amma al Ashura, zan yi tasura a tare da Ashura. Kuma za ka yi a wannan satin ka daki sun su wajen uku ko huɗu da dutse ɗaya. Yanzu misali masu yin ranar azumin ranar Alhamis, kaga jiya suna da azumi, yau kuma Tasura'a ne, gobe Ashura'a. Akwai malaman da suka tafi mutum zai iya yayi kwana uku a jere, saboda inna Allaha witrun yuhibbul witra. Kayi Juma'a, Asabar, Lahadi. To kaga kana Lahadi ka fado Litinin, ranar azumi manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce fihi wulitu, a ciki aka haife ni, duk Litinin na duniya manzon Allah yana azumi. Kaga yanzu yau 9, gobe Asabar 10, Lahadi 11, Litinin 12, to Talata 13, Laraba 14, Alhamis 13, 15, 13, 14, 15. To 13, 14, 15 shi ma ayyamul bidi ne, fararen darurruka ne wanda manzon Allah ya yi umarni a yi azumi duk wata a fararen darurruka, ma'ana 13, 14, 15. To kaga wannan dukka wanda yake kuma bayan haka ita watan azumi ne, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram. Mafificin azumi bayan watan Ramadan to shine azumin watan al-Muharram. Ana so dama mutum ya yawaita azumi a cikin wannan wata, saboda haka mu yawaita kuma mu yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah kuma ya karɓi ibadunmu, Allah ya sarye mu. Kuma muna cikin sabuwar shekara dal, abin da muka yi na laifuka a wayancan shekaran Allah ya yi fana.
Allah ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Duk abin da Allah ya jarrabe mu munana, Allah kar ya maimaita mana su a cikin wannan shekara. Abin da muka samu na alkhairi a cikin wancan shekara, Allah ya ninninka mana su a cikin wannan shekara. Allah ya karɓi ibadunmu. Sannan kuma muna mika ta'aziyar mu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan rana ta Ashura aka kashe jikansa Sayyidina Husaini, Allah ya yarda da shi. Saboda haka wanda suka yi wayan abubuwan kuma Allah ya sine musu albarka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.